أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala, wanda wannan darasi shine darasi na 13 daga farkon littafi zakkuwa yau, kuma karatun ya yi daidai da ranar Landi Attanik kenan, wato 24 ga Sha'aban, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 29 ga Abril, watan huɗu kenan, 2019 miladiya, inda za mu tashi insha Allah. Muna cikin magana arwallah dai har yanzu. A maleci wa kaifa ma masaha a jaza'ahu, yana magana shahon kai, ya ce duk koyaya ya yi shahon, inda ya game kan to ya isan mai. Wa kaifa ma masaha, duk yadda ya yi shafan, a jaza'ahu, ya isan mishi, idza au abara asahu, idan ya game kansa. Kenan mutum na iya shafa ko da hannu guda ko da hannu biyu, dai shahe kan shi gaba ɗaya. Abin da ya yi, ya fara daga bango shi, hannuwan shi biyu suna sarƙe ga juna, ya tafi bayan ƙiya ya dawo. Shi ya sace wal awwalu ahsan, na farko ya yi kyau, amma duk yadda mutum ya yi shafa, inda ya shafa kan shi to ya yi. Na'am, walau adakhala yadaihi, inda mutum ya shigar da hannuwansa fil inaya, cikin ƙwarya, summa rafa'ahuma, sannan ya ɗago su hannuwan nasu, mabululataini, suna jiƙe da sanyi, wato suna jiƙe da ruwa, wa masaha bihi ma ra'asahu, ya shahi kanshi da su, a jaza'ahu, ya isan masa. Summa yufrigul ma'a, sannan ya kwashi ruwa, ya zuba ruwa, wato ala sabbabataihi, bisa ga sabbaban shi guda biyu, yatsun shi manuniya guda biyu, wa ibhamaihi, da kuma manyan yatsun shi guda biyu na dama da hauni. Wa in sha'a, in ya so, ga masa zalika fil ma'i, ya tsoma waɗannan hannuwa nashi manuniya guda biyu da babban yatsa guda biyu, wato summa yamsahu uzunaihi, sannan ya shahi kunnuwan shi, zahirahuma, bayan su, wa baɗinahuma, da cikin su. Wata msahul mar'atu, mace ma tana shafa, kama zakarna, kamar yadda muka ambata, haka za ta shahi kanta kamar yadda muka ambaci, wato yadda namiji yake yi. Wata msahu ala dalalaiha, wato tana shafa ne wato bisa ga kitsonta. Wala tamsahu ala wuqaya, amma ba ta shafa bisa ga dan kwali, ba za ta yi shafa bisa ga adiku. Wa tudkhilu yadaiha min tati iqasiha, iqasi sha'riha. Wa tudkhilu, tana shigar da yadaiha, hannuwanta, min tati iqasi sha'riha, ƙarƙashin wato tsorayen gashinta. Bayan ta shawa ta tahi baya, to in za ta dawowa ta kurɗa hannuwanta ƙarƙashin tsorayenta, sai ta ɗago da su ta sake dawowa. Shine ya ce ya sace wa tudkhilu yadaiha, tana shiga da hannuwanta, min tati iqasi sha'riha, ƙarƙashin wato tsorayen gashinta, fi ruju'i, wajen dawowa, fi ruju'i yadaiha, wajen dawowan hannuwanta, fil masi, cikin shahon nan. Summa ya gasilu rijlaihi, sannan ya wanke ƙawahunsa, ya subbul ma'a, yana zuba ruwa, biye da hilyumna, da hannun shi na dama, ala rijlihi yumna, ya ɗebo ruwa da hannun shi na dama ya zuba bisa ga ƙahon shi ta dama. Wa ya arkuha, yana goga ta, biye da yusra, da hannun shi na hagu, qalilan qalilan, kaɗan kaɗan. Wato yana ɗebo ruwa da hannun dama yana zubawa ga ƙahon tashi, ya zuba hannun shi na hagu yana wankewa. Yu'ibuha, yana game ta da wannan wanke, bizalika, da wannan wankewa, salasan, so uku. Ɗeba ruwa so uku yana zubawa, hannun shi na hannu na wankewa, Sai ya wanke ƙafar tashi ta dama so uku. Wa in sha'a, in ya so, khallala asabi'ahu, ya tsatsehe yatsun shi na ƙafa kamar yadda yayi ga na hannu, fi zalika, cikin wannan wankewa. Wa in taraka, idan ya bar yatsun shi na ƙafa bai tsehe so ba, kenan bai sa yatsa ciki tsakanin yatsun shi ba, fala haraja, babu laihi. Amma wata khalilu, tsetsehewa din, adayabu, ya yi daɗi, lin nafsi, ga rayuwa, an yi son haka nan. Wa ya aruku aqibaihi, kuma ya tabbata ya gogi dugadugan shi, ko urqubaihi, da jijiyoyin shi wanda Allah baɗe ga wato ga duddugen nan, wasu jijiyoyin su suna da kwari, jijiya ta bayan dudduge lambaɗe gare ta yana da kwari, to ya tabbata ya gogi wannan wuri. Wa ma la yakadu yudakhiluhu al-ma'u bi sur'atin, da duk wurin da ya san wato ruwa ba su saurin shiga, ba su shiga ciki da sauri. Wa ma la yakadu, da abin da bai kusa, yudakhiluhu al-ma'u, ruwa su shige shi, bi sur'atin, da sauri, min jasawatin, na wato ƙaushe ko kaushi, au shuquqin, ko faso. Jasawa wato garshe kenan, shuquq kuma tsagewa, ya tsatsage. To duk inda ya tsage ga kafan mutum sa'an da yana wankin arwala, ya tabbata ya yi ta gogawa wurin, ya goga yana zuba ruwa don ya tabbata ruwa sun shiga har cikin wasu washe wannan. Falyubalik bil arki, ya kai matuƙa wajen gogawa ɗin nan, ma asabbil ma'i, tare da zuba ruwa, biyadihi, da hannun shi. Fa innahu ja'al asar, hadisi ya zo cewa wailul lil aqabi, wani ya tabbata ga dugadugai, minan nari, na wuta, saboda rashin kula musu wato da wankewa, kenan masu dugadugan. Mala ya ce wa aqibu shay'i, abin da a wato ƙarshen kowane abu, ɗarfuhu, gehen shi, wa akhiruhu, da ƙarshen shi, shine aqib, kenan dudduge shine ƙarshen ƙafa. Summa yaf'alu bil yusra, bayan ya wanke ƙafar ta hauni ya aikata, wa yaf'alu, ya aikata, bil yusra, da ta hauni, misla zalika, misalin wanda yayi ga ƙafar shi ta dama. Walaysa tahdidu ghasali a'dha'ihi salasan, iyakance wanke gaban shi so uku, salasan salasan, so uku uku, walaisa, bai zamo, bi amrin, bai zamo wani al'amari ba wanda la yujzi'u dunahu, abin da bai kai shi ba bai isa. A'a, an ce a wanke so uku uku shi a cikan arwalla, amma ko da baka wanke so uku uku ba to arwallar ta yi. Walakinahu aksaru ma yufalu, sai dai wankewa so uku uku nan shine mahi yawan abin da ake aikatawa. Wa man kana yu'ibu, wanda ya zan yana game wato wurin wankewa, bi aƙalla min zalika, da abin da bai kai wankewa uku bai, yana iya game gaba shi ta arwalla da wankewa, a jaza'ahu, wato ya isan mai in ya wanke so biyu ko ma so ɗaya, in dai ya wanke wurin farilla ɗin ya tabbata ya kyautata wanke shi. Idza a hakama zalika, idan ya kyautata wannan wankewa da wanki ɗaya ko biyu, ya isan, a jaza'ahu, ya isan mishi. Amma walaisa kullun nasu fi ihkami zalika sawa'an, mal ya ce mutane ba su zama ɗai ba. Walaisa kullun nasu, ba dukkan mutane ne, fi ihkami zalika, wajen kyautata wannan ba wankewan, sawa'an, sun ka zama ɗai. Wani sai yayi wankewan na uku ma bai kada farilla ba, yana batsalniya. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man tawadda'a, duk wanda ya arwalla, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata arwalla, summa rafa'a darfahu ila samai, sannan ya daga kallon shi zuwa sama, bayan ya gama arwalla ya daga kan shi ya dubi sama, fa qala, ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, na shaida ba abin bauta ma bautar ta amfani wanda ya yi ta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida lalle annabi Muhammadu bawan shi ne ko manzon shi ne. Duk wanda ya faɗi wannan yana mai dubin sama bayan ya gama arwalla, futihat lahu abwabul janna ath-thamaniya, za a buɗe mishi ƙofofin aljanna guda takwas, ya dakhulu min ayyiha sha'a, ya shiga wanda yake so. To shi yasa kake ganin wa'ansu saboda jahilci sai su bayan suna kallon saman, wani ma sai ya lasa ruwa sai ya tohuwa, ban san me yake nuhi ba, sannan kaga ya daga yatsa yana nuna sama.
Kenan manuhoshi kenan wai yana ga nuna ƙofar da yake son ya shiga, tunda an ce ana buɗe ƙohohi takwas, ya zaɓi wadda yake so ya shiga. To wannan nuna yatsa wai kamar yana ga nuna wadda ya zaɓa ɗin ne yana so ya shiga. A'a, babu wani nuna yatsa, ba ce a nuna yatsa ba, ba ce a taɓa ruwa a tohi ba, kawai dai mutum ya kalli sama ya yi wannan addu'a. Wa qad istahabba ba'd ulama, kuma su daga malamai sun so, mustahabbi ne an ya kula shi wanda ya gama arwalan bayan yayi wancan ashhadu an la ilaha illallah, ya an so an ya kula ya ce bi isril wudu'i, ƙarshen arwalar shi bayan ya gama an so ya ce Allahumma ij'alni min at-tawwabin, ya Allah ka sanya daga cikin bayin ka tubabbu masu tuba, wan sun ka tuba sun ka nisanci miyagun ayyuka saboda girman ka. Waj'alni, ka sanya min al-mutatahhirin, ya zama daga cikin bayin ka masu tsalki. Na'am, mutum ya karanta wannan bayan wancan wato ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya karanta Allahumma aj'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Na'am. Wa yajibu alaihi, yana zama wajibi gare shi mai arwala an ya amala amal al-wudu'i, ya aikata aikin alwala wato ihtisaban lillah, yana mai neman lada lillahi ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Lokacin da kai niyyar arwala, to kai niyyar ibada ce kake ga yi, ya hankalinka ya koma ga arwallar, kana ga yin ibada ne, kana ga kimtsawa, kana ga yin wata ibada ta tsarki saboda za ka fuskanci Ubangiji madaukakin sarki. Lima amarahu, zama kana mai don neman lada ne, ihtisaban lillah, kana mai neman lada ga Allah ta'ala madaukakin sarki, lima amarahu bihi, da abin da ya umurce shi da yi, kasancewa Allah ne ya umurce ka kai wannan alwala, kuma gashi kana ga kenan ibada ce ka kudurta ga rayuwarka, kana ga yin abin da Allah ya umurce ka. Saboda Allah ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, zuwa ƙarshen wato gaban da Allah ya ce a wanke cikin alwala. Kenan alwala Allah ne ya ce a yi ta. To lokacin da kake yin ta, ka kudurta kana ga yin abin da Allah ya umurce ka domin ibada ce, sai ka samu lada da wannan. Yarju taqabbulahu, wato yana fatan karɓan wannan aiki na ibada na arwalla da yake gayi, wa sawabahu, da sakayya Allah, yana fatan Allah ya karɓa kuma ya bashi lada. Wa tadahirahu min az-zunubi bihi, da kuma tsarkakuwan shi daga zunubi bihi da wannan alwala, kamar yadda manzon Allah ya yi bayani, idan mutum ya wanke huska ya wanke hannuwa, zunubi zai wanke zunubi su zube. Idan ya wanke huska, laihin da yayi na gani zai wanke shi ya zube, har zuwa gama arwalla. Arwalla tana wanke zunubi, to ya kudurta wannan. Wa yushiru nafsahu anna zalika ta'ahhubun, wa yushiru nafsahu, kuma ya shi yadda kanshi, ya riƙa shi a ran shi, anna zalika ta'ahhubun, lalle wannan arwalla da yake gayi tattale ne yake gayi, wa tanazzufun, da tsalkaka, limunajati rabbihi, domin ganawa da ubangijin shi. Ya shi a rayuwar shi yana ga tattale ne don ya tsalkaka ya gana da ubangijin shi. Wal wuqufi bayna yadayhi, da kuma tsayuwa gaban Allah, ya tabbata zai tsayu ne a gaban Allah li ada'i fara'idihi, domin ba da farillan da Allah ya dora mai. Wal khudu'i, da kaskantar da kai lahu gare shi, bin ruku'i, da yin ruku'in nan, wa sujudi, da sujada. Duka lokacin da ya ruku'i ya kaddara ya kaskantar da kanshi ga Ubangiji. Lokacin da ya aje gabashi mafi daraja, ita ce huska, ga ƙasa, ya kaddara ga rayuwar shi ya aje gabashi mafi daraja ga ƙasa domin girmama Allah da kaskantar da kai ga Allah. Lokacin da mutum ya zo sallah, to ya kaddara ba shakka yana ganewa ne da Ubangiji. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Da ka zo sallah, ka zo ka tsaya kana sallah, to ka tabbata ka tsaya gaban Allah ne, kana gabatar da wajibin da ya dora ma. In ba ka ganin shi, shi yana ganin ka, ka tsaya gaban shi kana gabatar da wajibin da ya dora ma. Fa ya amalu ala yaqinin, mutum yayi aiki akan yaqini, tabbas kai yayi shakkan yana tsaye gaban Ubangiji. Wa ya amalu ala yaqinin bizalika, yayi aiki akan tabbas cewa yana tsaye ne gaban Ubangiji madaukakin sarki. Ya kaddara abubuwa guda huɗu, na faɗe shi cikin karatun Ahalari. Lokacin da kana sallah za ka sami natsuwa in ka kaddara wannan abubuwa guda huɗu. Ka kaddara kana gaban Ubangiji kana gabatar da wajibin da ya dora ma, haka nan ne babu shakka, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bayan wannan Ka kaddara dama gare ka akwai aljanna wadda kake fatan Allah da kake gaban shi ya sa ka a ciki. Ka kaddara hauni gare ka akwai wutar jahannama wadda kake fata kana roƙon Allah ya tsare ka da shiga ciki. Ka kaddara baya gare ka akwai mutuwa wadda baka sani ba ko kana gama sallar ga za ta kama ka ka mutu, kana gama sallar ga baka mutu ba, ko kana cikin sallah mutuwa za ta kama ka ka mutu. Sai ka hidda rayuwa ga duniya gaba ɗaya, ka fuskanci lahira, tunanin ka duka ya zama na lahira. To idan ka yi haka, shi ɗin zai nisance ka, ka samu ka idar da sallah ka cikin mutunci. Wa tahaffuzin, da kiyayewa, fihi ciki, ka kiyaye ka tabbata kana gaban Allah. Fa inna tamama kulli amalin, lalle cikan kowane aiki, bi husnin niyya fihi, sai da kyakkyawan niyya a ciki. Kai kyakkyawan niyya cewa babu shakka kana gaban Ubangiji, kana gabatar da wajibin da ya dora ma. Tunaninka ya koma lahira, kasance bainal khawfi war rasha, kana tsoron Allah kada ya zama baka sani ba ko ya karɓi wannan ibada, kana fatan ya karɓa, kana roƙon Allah madaukakin sarki ya sa wannan sallah ta amfane ka, ta zama dalilin shiganka aljanna, kuma ta zama dalilin tsiranka daga wuta. Allah ya taimake mu. Anan za mu dakata. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa shi amfani mu, shafa amfani wanda suka saurara. Kurakuran da mun kai a ciki Allah shi yafe mu, ya fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.